Sun tsara ma kansu haka. To sannan ku ce wai an shirya matsaro. To me nake so in ce yanzu, wannan Janar Rabe ɗin intelligent ne a gidan soja, ya kai matakin mai magana da yawunsu din Najeriya a baya. In talakan arewa ba ɗan iska ba ne mara mutunci ki dawo miwawa, dan Allah, wacce gudunmawa da kai da ubanka kuka ba ƙasan nan da ta kai ta wannan? To sai aka ce an kama shi, an kama matarsa, kana kallo ba a iya karɓo shi ba har ya mutu a hannu. Dan Allah mutane, in dai ba kidahumanci ba, ko ma me ya cije shi, ai dai sababin ɗauka ne ko? Sannan kuma kwanansa nawa a hannu? Ka da san yafi kwana 10. Rigiman nan da ake tsakanin Iran da America, ai pilot ne jirgin sama ya tashi ya je ya fada Iran. A Iran ɗin nan da suka gane cewa matuƙin jirgin sama ya faɗo a ƙasar su na America, suka ba da sanarwa, suka ce duk inda wanda ya gan shiga wani adadi na kuɗi da za a bayar. Daga wannan sanarwar, a ƙasa da awa 24 America ta tashi jirage, duk inda yake a ƙasa sai da ta gano kayanta, ta ɗauko shi ta dawo da shi. Ba ka kai ma? To yanzu dan Allah, wannan abin da aka yi, ƙarfafa ma jami'an tsaro gwiwa aka yi ko kashe kusa aka yi? Ni dai ka san yanzu in jami'in tsaro ne, ba uban da isa yanzu ya tura nan, sai dai in ka ce in tafi in ce maka ritaya sa. Alga ta malam, ka bauta wa ƙasa, ka kai wannan matakin na jami'in tsaro, a kama ka, a nuna wa duniya kai an samu inqilabul haqa'iqi, junewan ma'auni. Wanda ya kamata ya kama a ce shi aka kama, wanda ya kamata ya tsare a ce shi aka yi mai, wanda ya kamata ya kashe a ce shi aka yi mai. Ka samu ɗan iska wanda bai taɓa wa Najeriya komai ba, inda za ka zo ka bashi takarda da biro ka ce watakila ya rubuta ABCD daga farko har ƙarshe, bai iyawa. Sai ka samu mutumin da yake bai da amfani cikin mutane, sai ka ga shi zai kawo ƙarshen rayuwar mutumin da yake da amfani wanda aka gina rayuwarsa. Ina za a yi wannan saboda Allah fa? To shi ne ce muka ce mun daina. Wallahi mun san mutuwa a hannun Allah take, amma lokacin da wancan kwamitin ke aiki, kowa ya sani da daga sanda aka ce wannan matsalar ta bayyana, da muna iya tashi ta ƙarƙashin ƙasa. In ka ga mutumin nan ya mutu, sai dai in Allah ne kawai ya tsara ta nan zai mutu, amma duk yadda za a yi a kuɓutar da shi sai an yi mai. To in talaka, musamman a arewa, in mutane za su yi tunanin su neman ma kansu wata hanya da za su rayu, su yi. Amma ne san duk yadda kake da amfani ga ƙasar, da kai da ubanka in kana da shi ko uwarka, ba su ba ƙasar nan gudunmawa ba irin yadda wannan janar na soja ya bata. Yanzu ma ɗazun da na gani, ko Allah wadai ma aka ce an yi ne ko menene, wani abu dai makamantan wannan. Mu dai ɗin da wasu ke ganin kamar ƙulla sharri muke yi, munafunta ƙasan muke, goyon bayan ta'adda muke, mun bari. Inda wanda zai iya yin sama da abin da muka yi ya tashi, mun bari. Ai arewa, yadda na sha faɗa, ba uwata bace, kamar yadda Malam Albani ya faɗa, ai ba uwata bace, kuma ni ba wani na wanda aka kama. Saboda haka ni yanzu na faɗa, na ce ni ne arewa yanzu. Yawwa, ai an gama karatu, Malam Shaibu, ni ne arewa yanzu. Saboda haka yadda Allah ya ce alaikum anfusakum, duk wanda bala'i zai afka mai, in dai bai fara faɗa mun bani, to da sauƙi. Wanda ya faɗa mai, inda yadda za mu taimaka mai, mu taimaka mai. In babu, mu koma gefe mu ci gaba da kallon matsalar. Wannan abun, malam, akwai cin rai. Ba wani mutum a Najeriya da zai ga yadda janar ɗin nan yake a hannun mutanen nan, abin bai so samu kare ba. A ce gashi a gaban matar shi, a gaban iyalin shi, bai iya mata komai, ba ta iya mai komai, mutumin nan har ya mutu a haka. Saboda kai kidahumi ne, wawa ne, wai kuma kana jiran, kai da amfaninka bai kai na wannan ba a Najeriya, wai kai zaka tashi, wai kana jiran, wai wallahi ba za, sai dai a yaƙi sannan za a kawo ƙarshen matsala. Gashi nan mun riga mun zura mata ido. Kiran da zan yi na ƙarshe kan wannan matsala ga su waɗanda suke kisan kan nan, hadisin Muawiya wanda al-Imam Nasa'i ya kawo cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa kullu dhanbin asallahu an yaghfirahu, duk wani laifi da ɗan adam yayi ma Allah.
To Allah akwai wa zai iya yafe masa, sai ce illar rajulu yaqtulu almu'mina muta'ammidan, sai mutumin da ya kashe wani da gangan, aw ar-rajulu yamutu kafiran. Ka san in ka mutu kana arni, maganan Allah ya yafe maka bata taso ba ko? To na rantsi maka da Allah, duk wanda ya zubar da jini na haram, maganar Allah ya yafe masa, samun yafi tabbacin bai wuce kaso 10 cikin 100 ba. Wannan ga mutumin da yake da alaƙa da Allah mai kyau kenan. Rashin samun tabbacin ba za a yafe ba, wallahi shi ya kai kaso 90 cikin 100. To wannan ga wanda yake yana da alaƙa ga Allah mai kyau, ga sallah ga kaza. Ina kuma ga wanda yake kana kallon shi ka sallah lalatacce ne. Yanzu mutum yana iya ɗaukan azumi tun daga fullo alfijir har zuwa rana ta faɗi, ya hana cikinsa ɗigon ruwa ƙwaya ɗaya saboda ganin wa? Saboda ganin girman Allah. Dan Allah, da ka hana ɗigon ruwa ciki, ɗigon saukan ƙwaya ɗaya na ruwa na haram a cikinka daga safe zuwa dare saboda ganin girman Allah, da kuma ka ƙi zubar da jinin musulmi, wanne ne ya fi muhimmanci, ya fi girma a gurin Allah? Eh, kaga ba za ka haɗa ba. Wannan yasa al'umman nan fa, saboda Allah yana kishinta, yana santa, ka nuna mutum haka kawai da makami, alga ta malam, ko baka mai komai da shi ba, haramun ne fa, yana cikin manya-manyan laifuffuka. Sannan wannan dalilin yasa kaga kashe mumini ƙwaya ɗaya. Yanzu dan Allah, ya za ku kalli girman ta'addancin mutumin da yanzu ga Ka'aba, kowa yana kallon yadda take da girma da matsayi a gurin Allah. Yau wani kai a ga ya ɗauko bundoza ya tafi Ka'aba, kinkin kinkin kinkin, ana kallon shi ya rushe ta. Eh, ka dai san wanda zai je yanzu ya rushe Ka'aba ana kallon shi, ka san ƙarshen ɗan ta'adda ne ko? To na rantse da Allah, gara rusa ɗakin Ka'aban a gurin Allah da kashe muminin da bai kamata a kashe ba. Eh, yanzu wanda ya kashe rai 10, laifin shi fa ka kaddara laifin sama da wanda ya rusa Ka'aba sau 10 ne fa, saboda munin laifi a gurin Allah. Saboda haka su wa'annan yana daga cikin matsalar zubar da jinin da bai kamata ba. Manzon Allah cewa la yazalu al-mu'min fi fusahatin min dinihi, ba za ka gushe ba kana addini hankalinka a kwance, matuƙar Allah bai taɓa jarraba ka da zubar da jinin haram ba. Wallahi in ka taɓa zubar da jinin haram ko ka tuba, da wuya Allah ya ƙyale ka a ce kana rayuwa a duniya hankalinka a kwance. Wannan yana daga cikin matsalar zubar da jini. To duk ƙoƙarin da mutum zai yi yayi, kada ya zamanto zubar jinin wani ya zuba ya zamanto kana da koda da rabin kalma wurin zubar jininsa. Mutum ya iya ƙoƙari kar ya tafi ma Allah da wannan laifin. Su kuma wayannan mutanen, Allah kai mana maganin su, Allah kai mana maganin su. Dan yanzu matsalar sai dai a bata Allah kawai. A to alga ta malam, abu ya kai ga irin wannan lamari, ai kaga kowa lokaci yayi a fara gudun fanfalaki yanzu, kowa ya shafa ma kansa lafiya. In za a yi tunanin wata mafitar yanzu kan ayi, abin babu daɗi, akwai ciwo. Shi muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansa. Saboda yanzu cikin abin da zai bakanta maka rai, yanzu ba ya mutu ta irin wannan hanyar ba. Mushkila ta biyu, yanzu yadda za a samu asas da gawar sama a yi mata sallah, in ba sa'a ba sai dai fa a taru a mai salatul ga'ib a watsi. Wataƙila a can yanayin yadda ya mutu, irin abin da suka ga dama na su haƙa rami su tura shi ko da likafani, magana malaka ne ai mata mata so ba. Eh, to yanzu algatan malam, a ce a ƙasa irin wannan an kai matakin da wanda ya kai mejo janar a gidan so da yayi wa kaza, yayi wa ƙasa kaza, yayi wa ƙasa kaza, sai kuma wani abu da mutanen mu suke da shi na shegantaka. Yanzu kaga ai muna da in social media da waye da waye da yawa, sai kaga sai ana cikin wani abu wanda ya kamata a ce al'umma hankalin kowa ya dawo kanshi, a kanshi ake tattaunawa, sai wasu sun bullo da wani abu, sai a saki wannan, sai a komawa. Ai na san yau da safe an tashi da rikicin wani ɗan siyasa ko alhajin birni ne, da shi da matarsa sun yi rigima jiya da daddare ko? Eh? A kun dai gane sunansa. To yanzu wannan rigimar da aka bullo da ita, kaga matsala ce da ta shafi shi da matarsa. Kusan kowane gida akwai nasu rigingimin inda na aure ne. Mu ɗan Najeriya bata shafe mu ba.
Ko ta shafe mu? Amma wannan matsalar na zubar da jini, a kama wannan yau, akwai abin da mutane ba su sani ba. Wallahi magana ke kawo magana. Yanzu yana cikin abin da in ba dan maslaha ta mutane ba, alga ta malam, dan Allah, duk wanda yanzu iri na bai isa ya koma yana roƙon shi alfarma ba, amma ka koma kana roƙon shi alfarma, in ya ga dama ya ma, in ya ga dama ya ƙi, ba saboda kuma saboda maslahar al'ummaka. Dan Allah, akwai zafi ko babu? Wani lokaci tattaunawa da su ma, akwai lokutan da in ba ka yi haƙuri ba, ba za ka iya ba. Amma me kake tunawa? Kana tuna cewa kai in kalma ba za ka iya daure mata ba, tiya kuma mutumin da yana ɗaure ana azabtar da shi. Sai kai haƙuri da kalmomin da ake faɗa maka da zafinsu, in ka haɗa da mutumin da shi kuma ɗaure yake, cutar da shi ake yi, bugunsa ake yi, me ake masa, kaza ake masa, haka ba ake. Eh, yanzu akwai matar da 'yan bindiga suka kama ta a nan jihar Kaduna, a wani yanki, wanda suka ce sai an ba su kuɗi. Wanda je kai kuɗin naira miliyan 10, suka riƙe, suka ƙi sakin shi. Malam, ina faɗa maka, ba wai ta waya ba, ɗan bindigan da ya kama matan nan, ni da shi na kai minti 15 ina roƙon shi, ina haɗa shi da Allah, tun da sun saki, sun kama, ba su miliyan 10, sun karɓa, su haƙuri saki matan nan. Ya ce min Allah ya kashe shi a tafau, ba zai saki matan nan ba. Daga ƙarshe sake request ɗin sai an ba shi naira miliyan 90, ya haɗa da waccan ta zama miliyan 100. Maganganun da muka yi da discussion ɗin da muka yi da shi suna nan. Kuma shi a maganganun ya fahimci cewa na ji zafin abu, saboda ina kaddara lokacin matan nan in uwata ce ake riƙe da ita. To yadda ka ga fa na ji zafin abin nan, ba muke jin zafin duk al'umma da ake ci musu mutuncin nan ba. Yanzu ni in koma, in ba dan maslahar al'umma ba, dan iskan da bai isa ba ka koma kana roƙon alfarma a wajen shi, ka zo kana roƙon alfarma a wajen shi, in ya ga dama ya ma, in ba maslahar al'umma ba, me sai ka haka? Eh, daga ƙarshe na gaggaya mai maganganu, na ce mai idan Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe ka, a hannunka matan nan za ta mutu, shikenan. Amma ni na yi iya abin da zan yi. Mun gama magana da shi da safe kamar ƙarfe 11, bayan la'asar matan nan ta rasu. Bai samu miliyan 90 ɗin ba. Eh, 90 ya karɓi miliyan 10, bai samu ba. Ga matar ta mutu a hannun shi. Na rantsi da Allah, kasa faɗa ma ƴan uwansu ne cewa matan nan ta mutu, sai daga baya suka sani. A nan garin aka haɗa a wani wuri, aka yi wa matan nan salatul ga'ib, aka watsi. Wanda ya kai kuɗin, har lokacin da matar ta mutu yana riƙe, sun isa kin shi. Eh, dan Allah, ba lalura bace za ta kawo mana bin wannan hanyar dan kuɓutar da mutane? Eh, to wani ɗan iska yana zaune cikin gari bai sani ba, bai san fafutukar da ake ba, bai san irin wulakancin da muke ɗauka da zafin dafin da muke ɗauka ba, dan kawai mu riskin al'ummar nan mu samun mata da sauƙi to wani ɓangare, bai sani ba. Ma yana nan sai zo na ce kuma ɗin matsala ne. Yasa ba za mu gushe ba. Hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS suna daga cikin waɗanda Allah ya saka musu da alkhairi, suke aiki akan matsalar nan, alga ta malam, babu dare ba rana. Abin da ya kamata su karfafe mu da shawarwari su ba mu inda za a aiki tare a yi, ba don koma shine don a ga an kawo ƙarshen matsalar nan. Amma ina, tun farko na faɗa, na ce ita matsalar nan da Allah ya jarrabe mu da ita, da 'yan arewa ko 'yan Najeriya sun fahimci kamar wuta ce in ta kama gida. Dala yanzu in wuta ta kama gida, a ɗabi'ar da aka sani a unguwa, kowa komawa yake kama hannun shi ya ci sai faya sun zo ta mutu, ko kowa kawo gudunmuwar shi yake a kashe ta. To wannan matsalar fa asali abin da ya kamata a yi mata kenan. Kowa ya tashi ya kawo mai iya ƙoƙarin shi dan a kashe. Kuma na rantse maka da Allah, wannan matsalar da kake gani, billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu kan sai dai a jira, sai ta ci wanda za ta ci, sai lokacin da Allah ya ga dama ya tsayar da ita. Mu dai Allah ya sa ba ma ciki. Yawa, Allah ya sa ba ma ciki. Wannan shine. Saboda haka wannan janar din na soja, muna masa addu'a, Allah ya ji kansa, Allah kuma ya masa rahama, Allah ya sa ya huta.
Matarsa da take hannunsu, muna roƙon Allah da sauran mutane, Allah ka yi musu mafita. Su kuma waɗannan mutanen, Allah, duk wanda zai shiri a iliminka na gaibu, Allah ka shirye da shi. Wanda ba zai shiri ba, Allah ka zo masa ta inda ba su yi tsammani ba. Allah ka kawo ƙarshen su.